Dalilan da ya sa istimna'i yake lalata al'auran maza da farjin mata. Yayin da kake wasa da azzakarinka da hannunka, kake gurza yatsunka akan zakarinka, kana ta kai komo daga saman zakarinka zuwa ƙasa, kana ta goge, ma'ana kankare fatan ƙarfin zakarin, saboda fatar hannunka ta yi ƙarfi ta yi gogayya da fatan zakarinka. Babu naman fatan da ya dace ya yi gogayya da zakarinka sai naman cikin farjin mace. Saboda haka lokacin da kake ta gurza hannunka akan zakarinka, kana ta ɗaɗe ƙarfin fatan zakarinka, kuma kana raunata zakarin tare da lugugwita jijiyoyin zakarin ta yadda za su dinga laushi su sake, kuma za su rasa duk wani ƙarfi da zai taimaka wajen zuƙo ruwan maniyyi da kyau, da kuma yadda za su miƙar da shi kansa naman zakarin naka. Yayin da ka zo jima'i da mace, duk jijiyoyin sun sake gaba ɗaya. Saboda haka za ka dinga saurin kawowa kafin ka biya wa kanka da iyalinka buƙata, sai ka ga ka kawo, kuma maniyyinka zai zama tsinkakke, bai da wani kauri, haka za ka gan shi. Ita ma haka mace lokacin da take saka yatsa ko yatsu biyu tana turawa ciki tana zarewa, a wannan lokacin tana daddauje tsokoki masu taushi da ke cikin farjinta, wanda dama asalinsu ba su da ƙarfi. Saboda haka kuma tana tuttura naman farjinta ta yadda hatta siffan shape ɗin farjinta ma sai ta rasa shi nan gaba, saboda ƙarfi da taurin yatsanta yake da shi ya fi ƙarfin haɗuwa da naman cikin farji. Saboda haka sai ta cutar da kanta da kanta bata ankare ba. Alama akwai datti yatsanta lokacin da take sakawa bata sani ba, domin akwai bacteria da ba ganin su ake ba. Kuma ma shi farjin mace kamar ido yake, baya son bako in ba zakarin namiji ba. Saboda haka babu abin da ya dace ya shiga farjin mace kamar zakarin namiji. Saboda haka sanya kishiyarsa ko kuma wani abu daban dole ya haifar da matsala. Nan shine ƙarshen part 2. A part 3 za ku ji cutarwar da istimna'i yake yi wa zuciya. Wannan jawabi yana zuwa muku ne daga naku dan uwanku, kaninku, shugaba kuma jagora a cibiyar bada magungunan musulunci da na gargajiya, wato Dar Thaqafa.